Uba Sani ai ya sha ƙarfin bashi maki. Da ce na bashi ana a makaranta maki 100 ake bara makaranta ko? Da ce na maki 1000 ne, zan bashi maki 1000. Amma maki 100 ake bara shi, na bashi maki 100 gaba ɗaya. Uba Sani, abin da ya ban mamaki da kuma a totally Uba Sani mutum ne da abin da ya fara Plateau. Mutane su tashi biki ne su je biki, a hanya aka same su a kashe su. Uba Sani ya hakurin da ya kamata ya yi, ya buga, ya buga, ya buga kare tarzoma ya zo Kaduna. An kashe na maganan suna cewa Uba Sani well done 100%, gwamnan farin gwamna ba ce mashi sai mu ce mashi mun mashi. In ba haka ba, wani local government zai iya faru har Kaduna South, har Kaduna North, za samu matsala. In samu matsala kuma fa, yan kasuwa, kasuwa sai kenan. In mutum biyu ya mutum ya tashi kwana 2 bai shiga kasuwanci shi ba, ka sai akwai matsala. Abinci yaran shi da mene mene akwai matsala. Amma mun gode wa Sani abin da yayi, mun gode ma Allah, kuma mun gode mashi da ya je Plateau sun zuwa da gwamna, an gane an fahimci juna, yaran kuma an fahimci juna mai ya faru, sun gane ba wai yan ta'adda ba ne. Wannan yara sun tashi aure ne, sun je aure ne, kuma auren gaba na faru su. So kowa da mu hanyar mutuwan shi. Ni ko nike magana kai yanzu nan, ni zai mutu gobe. Gaskiya magana kenan, zai mutu gobe. Ko da hanyar mutuwan shi, Allah ya halicce mu fa a duniyar nan fa, ya san ya zaka mutu.
Idan za ka auna Uba Sani a sikeli, kamar a cikin maki nawa za ka bashi?
Uba Sani ai ya sha ƙarfin bashi maki. Da ce na bashi ana a makaranta maki 100 ake bara makaranta ko? Da ce na maki 1000 ne, zan bashi maki 1000. Amma maki 100 ake bara shi, na bashi maki 100 gaba ɗaya.
Wato kana ganin cewa Uba Sani ya taka rawa 100%?
Ya taka, mai gida. Dan jarida ya taka. Wanda sun kawo suna so su ciye shi yanzu nan maganan coalition SDP da su mene da su ADA da su ADC, duk wannan ya neman kuɗi ne. Mu fa mu neman kuɗi, muna faɗa gaskiya ne tsakaninmu da Allah. Muna faɗa ne abun kayi kayi, in kayi ka ce kayi. Wannan an kawo su yanzu nan, ka duba list nasu mana. Ok, yanzu jiya an ce mana cewa an kawo David Mark, shine chairman na ADC. Me na David Mark ya mana a lokacin na senator president? Me ya ma sanna shi? Me ya yi? Ai shi ne maganan. Wannan mutanen ne kawai, ka bar jira, ka bar ni. Wannan mutanen ne kawai su fa suna nema daga su yaran su.
Amma gana ganin wannan abun bai tayar muku da hankali ba kuwa?
Hankali kamar ya? Ai na ce maka ko tsoro mu yi. Ana magana president, kana magana tsofaffi. Ai ko matanka so matanka ne, ba ku ta da amarya gida. Eh, ba ku yi amarya gida. Ka ce tsofi ne. Ana magana tsofi. Kai, in tsofi ne, ka ce tsofi ne. So ka da tsofi sun gaji, su huta, su huta, su je gida su huta. Mu yaran da suke kasa yanzu nan sababi su yi abin da ya kamata.
Kana gani kamar idan aka sake zaɓe, akwai wani abubuwa wanda kake gani wanda ku za ku nuna wanda cewa za ku yi, wanda kake ganin cewa za ku iya kai zaɓen, za ku iya kai bantanku a wannan jiha ta Kaduna ma?
Haɓa malam, ai kwanaki baya na magana, kwanaki baya ko na ce zuwa Tinubu a Kaduna an janga gama komi. So bana son baka ma labari kuma again. Duk wanda ya sani dundan sunan Kaduna ya sani zuwa Tinubu a Kaduna. Tinubu ya kai kwana 4 na Kaduna. Tambayi tun da history, tun lokacin ma gwamnan, tsohon gwamna, tun bai taɓa kwana Kaduna ba. Amma sa Tinubu kwana 4 na Kaduna, ka san Kaduna ya gyaru, Kaduna ya gyaru. So Uba Sani mutum ne farin gwamna, farin gwamna. Haba mutum kamar farin gwamna.